أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wat tahzir min al masawi wa ilaji mishkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 17 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 19 ga watan Sha'aban, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 29 ga watan biyu, miladiya ta 2024, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Jazaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ba a manta ba, satin da ya riga ya gabata mun ji abin da yake wani samful ko misali abin da ya shafi labarurruka da kuma ikirari tabbatar da gaskiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin wani sarki daga cikin sarakunan Habasha, wato Najashi kenan. Lokacin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi hijira zuwa Habasha, da dukkanin tattaunawa da aka yi tsakanin jagorancin Ja'far bin Abi Talib radiyallahu an, duk mun ji wannan a satin da ya riga ya gabata, da kuma irin tambayoyin da ya masa shi Najashi din, sarkin Habasha, ta yadda ya gaya masa cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da addinin gaskiya, ya same su suna jahiliya, suna bautar gumaka, suna cin mushi, suna aikata alfasha iri-iri, suna yanke zumunci, suna munana makotaka, sannan suna wanda yake mai ƙarfi daga cikinsu yana danne haƙƙin wanda yake mai rauni. To saboda haka sai ya ce aka turo mana wannan manzo, mun san nasabarsa da gaskiyarsa da amanarsa da kamewarsa, ya kirawo mu zuwa ga Allah da kaɗaita Allah da bauta masa, kuma muka karɓi wannan cewa mu bauta wa Allah shi kaɗai, mu daina abin da muke kansa na bautar gumaka mu da iyayenmu. Saboda haka wannan shine abin da ya riga ya gabata a satin da ya gabata. A yau insha Allah za mu tafi namuzaj litta'arif ahadu kibari ahbaril Yahudi ala Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana abin da yake samful da misali da za a bayar da yake nuna gaskiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Yahudawa. Shi ma kansa ɗaya daga cikin wannan malaman Yahudawa zai ba da abin da yake tabbatarwa da kuma gaskiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda shine abin da za a tattauna a kansa. Shi ma hadisi ne mai tsawo, kamar yadda muka faɗa wancan lokaci. Za a ba da ta'arrufi, shaida da sanarwa daga ɗaya daga cikin manyan malaman Yahudawa. Wa haza aidan Zaidu bin Sa'anata, ahadu kibari ahbari al-Yahudi, arada an ya'rifa sidqan nabi sallallahu alaihi wasallam, fakhtabarahu fi akhlaqihi ma'an nasi, bal ma'al mukhalifina lahu fi aqidatihi, falam yamliku illa an yat ma'ana an ya'tarifa bi nubuwwatihi wa yakuna ahada atba'ihi almu'minina bihi. Yake cewa wa haza aidan, haka ma dai wannan akwai Zaidu bin Sa'ana, ahadu kibari ahbaril Yahudi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Yahudawa, arada an ya arifa sidikan nabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi nufin ya san abin da yake gaskiyar Annabi Sallallahu alaihi wasallam. Fakhtabarahu, sai masa jarabawa, yayi test ɗinsa, fi akhlaqihi, a cikin ɗabi'unsa, ma'an nasi, tare da mutane, bal ma'al mukhalifina lahu fi aqidati. Yace kai bar ma har wanda suke masu sabawa a gare shi ma a cikin aqidarsa, sai da ya yi ma'ana ya gwada Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya masa jarabawa, kamar yadda za mu karanta hadisin, yadda aka tattauna, yadda aka kawo shi. Falam yamliku illa an ya'tarifa bi nubuwatihi, ba abin da ya mallaka face ya san abin da yake annabtarsa, annabta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa yakuna ahada atba'ihi almu'minina bihi, domin ya kasance ɗaya daga cikin mabiyansa muminai wanda suka yi imani da shi manzon Allah. Shine hikimar da yasa dama ai ya ce zai gwada Annabi ya gani annabin gaskiya ne ko na ƙarya ne, abin da ake faɗa a kansa. Bari ya masa wasu jarabawoyi, idan ya ci wannan jarabawoyin to zai yi imani shi, ya kasance daga cikin muminai wanda suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisin ya zo daga Abdullahi bin Salam. Kamar yadda aka sani, Abdullahi bin Salam shi ma yana daga cikin Yahudawa wanda ya musulunta. Ulaika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru, kamar yadda Allah ya faɗa, su Yahuda za a ba su ladan su guda biyu, ladan imanin da suka yi da annabin su da kuma annabin ƙarshen zamani da suka riska suka sake yin imani da shi, to sai a ba su lada biyu. Lokacin da shi Abdullahi bin Salam, kamar yadda mun faɗa a baya mun karanta, da ya zo wajen Annabi sallallahu ya tabbatar da cewa yana kallon fuska sai ya san ba makadaci ba ne. Da ya zo masa ya ce, "Ya ayyuhan nasu, afshu salama wa adimu da'ama." Sannan sai yake ce masa bayan wa adimu da'ama, wa sallu bil laili wan nas niyamu tadkhuluna aljannata bi salam. Wannan shine farkon abin da manzo Allah ya ga Abdullahi dan Salam lokacin da ya haɗu da shi. Yace, "Ya ayyuhan nasu, afshu salam, ya ku mutane, ku yaɗa sallama a tsakaninku, ai ta sallama, aminci, aminci, aminci. Sannan wa adimu da'ama, ciyar da abinci, ai ta sadaka, a ibi abinci a bayar mabukata, a ciyar da su. Kana da hali ka ciyar da mutum kaza." Wannan yana daga cikin abin da manzo Allah ya kira a kansa, musamman halin da ake ciki, mutane suna cikin tsananin rayuwa da buƙata da kunci, wasu kan yi kwana ba su ci abinci ba, ko su yi kwanaki ba su ci abinci ba. To manzo Allah ya ce, "Wa adimu da'ama, ku ciyar da abinci ya ku mutane masu hali." Sannan sai ya ce, Wa sallu bil layli wan nasu niyamu, ku yi sallah da daddare lokacin da mutane suke yin bacci," ma'ana qiyamul layl kenan. A danga yin qiyamul layli lokaci bayan lokaci, ko da ba a kullum ba, ana tashi wani lokacin a tashi a addu'a, a yi sallah, a koma zuwa ga Allah, a yi addu'a, a nemi gafara Allah, sannan kuma a roƙi Allah dukkanin buƙatun da ake da su. Lokaci ne na amsa addu'a. To da ƙarshe sai ke ce masa, "Tadkhuluna aljannata bi salami, za ku shiga aljanna da aminci idan kun yi wannan." To wannan hadisi ya zo daga Abdullahi bin Salam radiyallahu an kala, ya ce, "Inna Allah tabaraka wa ta'ala lamma arada huda Zaid bin Sa'ana," ya ce hakika Allah madaukin sarki lokacin da ya nufin shiriyar Zaid bin Sa'ana, kala Zaid bin Sa'ana, sai Zaid dan Sa'ana yake cewa, "Innahu lam yabqa min alamatin nubuwati shay'un illa wa qad araftuha fi wajhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Yace babu abin da ya saura daga cikin alamomin annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam face sai da na san shi, na gan shi a fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hina nazartu ilai, lokacin da na yi duba zuwa gare shi, ina kallon sa, duk wasu alamu na annabta da abubuwan da suke wannan alama ce ta annabta na gan shi a fuskar Annabi lokacin da na yi duba zuwa gare shi. Illa snatayn, sai ya ce sai dai abubuwa guda biyu kawai, lam akhbarahuma minhu, ba bani labari game da su ba. Yasbiqu, to saboda haka sai yake cewa yasbiqu hilmuhu jahalahu, abin da aka bashi labari kenan. Ai abin da yake juriya, haƙurin manzon Allah ya riga ya abin da yake jahilcinsa, abin da za a yi masa na jahilci, to kafin ma kai masa wannan jahilcin, haƙurin ya danna wannan. Duk jahilcin mai jahilci in ya zo ya manzon Allah zai haƙuri.
Ya zauna da mutane iri-iri wanda suke daga ƙauye. Wani zai zo ya ce, "Ya Muhammad," daga nesa, "mata sa'a?" Daga nesa ya kira shi, "Muhammad ba." Zai ce, "Yaushe ne tashin alƙiyama?" Mazala ya ce, "Ma a'adatta laha, me ka tanadan mata?" Sai ya ce, "Ma a'adattu laha min kasiri sawmi, min kasiri salawa la sam." Abin da ya ce auka makala, ba abin da na tanadar wa alkiyama na daga yawan sallah ko azumi, walakin uhibbullah wa rasula, sai dai ina san Allah da manzansa. Sai manzo Allah yake ta almar'u ma man ahabba. To lalle mutum yana tare da wanda yake so yawmal kiyama, a ranar kiyama. Kaga daga nesa ne ya kirawo shi, amma da aka yi ba shi amsa. Innal ladzina yanadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Yace hakika waɗanda suke kiranka ta bayan katanga, ta bayan gida, ta bayan ɗaki, Muhammad, Muhammad suke kiransa, aktharuhum la yaqiluna, da yawa daga cikin su ba su da hankali. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Zaka ce da sun yi haƙuri har ya fito ya same su, da ya fi alkhairi a gare su. Can farko aka ce, ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tashurun. Ya ku waɗanda kuka imani, kada ku ɗaukaka sautin ku, ku ɗaga sautin ku fiye da sautin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kada ku bayyana a gare shi kamar yadda kuke bayyana magana a sashen ku. Yadda za ka yi magana da wani bai kamata ka yi da Annabi ba. Ko da bayan baya bar duniya, yana da kyau wajen ambaton sunansa a sakaya, a girmama, ya Rasulallah, ya Nabiyallah, haka za a faɗa. Annabi ka, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a kira sunansa tsagwaransa. Saboda haka sahabbai suna girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da tunanin duk wani mai tunani. Aka ce in suka zauna yana tattaunawa da su, yana magana da su, ka anna ala ru'usihim tay, kai ka ce tsuntsaye ne a kansu wanda sun nutsu, wanda
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina miƙa godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan, ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Motsa tsuntsayen za su tashi, kamar mutum da yana zaune tsuntsu ya hau kansa ya haka. To kaga zai taka tsantsan dan kan tsuntsun ya tashi. To haka suke, ba sa iya daga kansu su cika idansu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda girmamawa. Aka ce da za a tambaye su sifanta manzo Allah ba za su iya ba, saboda girmama shi da haibarsa da girmansa da suke gani a idanunsu, ba za su iya sifanta shi ba. Saboda haka a nan sai wannan bawan Allah Zaidu bin Sa'ana yake cewa komai ya bayyana na alamun manzo Allah ya bayyana lokacin da na gan shi, in ba abubuwa guda biyu ba. Na farko shine a haƙurinsa yana da gayar abin da yake jahilta da za a yi masa, jahilci za a yi masa. Wala yaziduhu shiddatul jahali alaihi illa hilman. Ba abin da yake ƙara masa tsananin jahilci a gare shi face haƙuri da juriya. Duk wani tsananin jahilci za ka yi masa, to wannan yana ƙara ma haƙuri da juriya akan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kuntu atalattafu li an ukhalifahu fa a'rifa hilmahu wa jahalahu. Saboda haka sai ya ce sai na dinga bibiya a hankali a hankali, ina so in yi mu'amala da shi, in zauna da shi domin in san abin da yake wannan haƙurin nasa da kuma yadda yake iya ɗaukan tension na jahilcin masu jahilci. To sai ya ce sai na dinga bi a hankali a hankali a hankali, ina so in zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ga menene wannan abubuwan guda biyu, in ga tsananin juriyarsa da haƙurinsa, sannan kuma in ga yadda yake iya jurewa ga wanda yake jahili in ya zo ya yi mu'amala da shi. Wannan su ne abubuwan da ya ce bai gani ba, to shine zai masa jarabawa. Kala sai ya ce Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman min al-hujurat. Yace sai manzon Allah wata rana ya fito daga cikin ɗakunan matansa. Wa ma'ahu Aliyu bin Abi Talib, a tare da shi akwai Sayyidina Ali bin Abi Talib. Fa atahu rajulun ala rahilatihi kalbadawi. To ka gani ko? Sai ya ce sai wani mutum ya zo masa akan abun hawansa kamar ba kauye, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala ya Rasulullah, sai ya ce ya ma'aikin Allah, qaryatu bani fulanin qad aslimu ko aslamu. Yake cewa alƙaryar bani fulan, bani fulan, ƴaƴan wani ko iyayen wani, kama a ce kabila kaza da kaza da kaza sun musulunta, wa dakalu fil islam, sun shiga musulunci. Wa kuntu akhbartuhum annahum idza aslamu atahumur rizqu ragadan. Yace kuma na kasance ina ba su labarin cewa idan suka musulunta arziki zai zo musu ragadan, ma'ana cikin yalwa da jin daɗi. Ko shine ragadan ɗin ai, ya zamto rayuwa cikin sauƙi da kwanciyar hankali da yalwa. To sai ya ce na ba su labarin cewa da kun dai kuka musulunta to arziki zai zo muku cikin yalwa da zaman lafiya da alkhairi da wadata. Wa qad asabahum shiddatun wa qahatun min al-ghais. To sai ya ce to amma abin da ya same su a yanzu shine sun shiga tsananin rayuwa da kuma abin da yake fari na daga ɗaukewar ruwa, kuma ga abin da na ba su labari daga musulunta sai suka faɗa wannan yanayin. Na musu alƙawarin sun musulunta za su samu arziki da wadata da sauransu, to kuma an samu akasi, sun shiga tsananin rayuwa da kuma faro, ruwan sama ya ɗauke. Wa ana akhsha ya Rasulallah an yakhruju min al-islam. Yace ni kuma ya ma'aikin Allah ina tsoro kada su fita daga cikin musulunci dama'an, saboda kwaɗayi, kama da kalu fihi tama'an, kamar yadda suka shiga cikin wannan musuluncin saboda kwaɗayi, tunda abin da ya kwaɗaitar da su in kun musulunta za ku samu arziki, za ku samu wadata, za ku samu kaza, to kuma sun zo babu. To sai ce ina jin tsoro kan wani kwaɗayin abu ya janye su, ya fitar da su daga cikin musulunci, kamar yadda suka shiga cikin musuluncin da kwaɗayi. Fa in aratta ko fa in ra'aita an tursala ilayhim man yugithuhum bihi fa'alta. Yace to idan ina ganin da kana ganin da ya kamata a ce ka tura gare su wani wanda zai taimake su, za ka iya aikata hakan ya ma'aikin Allah, a ba su agaji, a kai musu agaji. Kala sai ya ce fa nazar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila rajulin janibi urahu Umar. Sai ce sai manzo Allah ya duba zuwa ga wani mutum da yake a gefensa, ina ganin Sayyidina Umar. Shi marawacin hadisi ya ce ina ganin Sayyidina Umar. Fa qala sai ya ce ma baqiya minhu shay'un ya Rasulullah, ba abin da ya saura da gare shi ya ma'aikin Allah. Bana lokacin da ana tunanin ko a ba su wani taimako ne, a agaza musu, a kai musu, ya ka ci to abin da ya saura. Qala Zaidu bin Sa'ana fa da nautu ilai. Zaidu dan Sa'ana sai ya ce sai na kusanta zuwa gare shi. Fa qultu lahu ya Muhammad, a gani ko kalbadawi, sai na ce da shi ya Muhammadu, ba ya Rasulullah, ba ya Nabi Allah, tunda ba musulmi ba ne, ba ya gina mu annabi. Hal laka an tabi'ani tamran ma'luman min ha'id bani fulanin ila ajali kaza wa kaza? Sai ya ce to ya Muhammadu, ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, za ka iya siya mun dabino wanda yake sananne daga shingen bani fulan, ma'ana na wane, izuwa wani ajali kaza da kaza. Abin da ya ce masa kenan. Wannan mutum ya zo masa ya ce ya ma'aikin Allah, shi Zaidu bin Sa'ana kenan, bayan ya kusance shi ya ce za ka sai mun dabino sananne daga shinge ko gonar wane Zuwa wani ajali kaza da kaza da kaza. Fakala, sai ya ce: "La ya yahudiyu." Manzo Allah ya ce: "A'a, ya kai bai yahudi, walakin abi'uka tamran ma'luman ila ajali kaza wa kaza, wala usammi haifa bani fulan." Sai ya ce: "Ya kai bai yahudi, a'a, sai dai zan sai maka wani dabino wanda yake sananne zuwa ajali kaza da kaza, kuma ba za a ambaci abin da yake wannan shingen na wane ba." Qultu na'am. Sai ya ce, to sai na ce eh. Fa baya a fa ba'ani, to sai ya sayan mun. Fa atlaqtu himyani. Saboda haka fa atlaqtu himyani, abinda ake nufi shine sai na buɗe wata jakata, irin jaka da take ana ɗaure samanta haka, wacce take ta an yi ta da yadi haka, ana ɗaure sama, shi da kis. So da haka sai kwanci. To shine fa atlaqtu himyani fa ataituhu 80 misqalan min zahabin fi tamrin ma'lumin. Saboda haka sai na bashi misqala zarra, ma'ana misqalan ƙwayoyin ƙwayoyi guda 80 na abin da yake zahabi, dinari, akan wannan da yake da suna, akan wannan dabina wanda yake sananne, ila ajali kaza wa kaza, zuwa ajali kaza da kaza za a biya. Ya ba manzo Allah ke nasar. Kala, sai ya ce fa adaha rajula, sai ya ba da su ga wani mutum. Wa kala, sai ya ce: "I'jal alaihim wa aghithihim biha." Ya ce: "Sauri sauri, ka gaggawa ka je wajen wannan mutanen, ka je ka taimake shi da wannan, a ba su cikin tsananin da suke ciki, a tafi da shi a taimaka musu." Dama shi maza Allah haka yake, yakan ci bashi dan ya fitar da wani daga cikin kunci, yakan ci bashi dan ya ba da sadaka ko ya taimaki wasu, ba dan amfanin kansa. Don haka halin manzo Allah yake sallallahu. Kaga an kawo masa ƙara cewa waɗancan mutane sun shiga musulunci, sun shiga tsanani da kuncin rayuwa, a taimaka musu. To sai ya karɓi wanda ya ce a yi sauri a je a agama za musu. To me muhalli shahid? Qala Zaid bin Sa'ana, Zaid dan Sa'ana yake cewa falamma kana qabla mahalli al-ajli bi yawmaini aw thalathatin, ya zo wajen jarabawa kenan, yana so ya jarraba manzo Allah tunda ya bashi bashi. Sai ya ce to lokacin da alƙawari ya zo na karɓar bashi ya rage kwana 2 ko 3, karaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya fita fi janazati rajulin min al-ansar, cikin jana'izar wani mutum daga cikin mutanen Madina, ya je za a yi masa sallah. Da manzo Allah ya fita, wa ma'ahu Abubakar wa Umar wa Usman, a tare da shi akwai Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman duk tare da su, wa nafrin min ashabihi, da ma wasu mutanen daga cikin sahabbansa. Falamma salla alal janaza, lokacin da ya wannan jana'iza sallah, da namin jidarin, sai ya kusanci wata katanga haka, sai ya je kusa da katangar, fajalasa ilai, sai ya zauna a cikin wannan katanga. Fa akhadtu bi majami'i qamisihi, tunda ba yahude ne, sai ya zo sai ya kama wuyan rigar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya kama shi, wa nazartu ilaihi bi wajhin galizin, na yi duba zuwa gare shi da fuska wacce take mai kausasawa. Ya kausasa, ya murtike fuskarsa, ya kama wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga lokacin bai kai ba, saura kwana 2 ko 3 ajalin da zai zo ya karɓi wannan bashin nasa, amma bai jarraba shi zai sai yi wannan. Da ya je ya kama shi, ya kama wuyansa, ya ɗaura fuskarsa. Thumma qultu, sannan sai na ce: "A taqdini ya Muhammadu haƙi?" Yace: "Ala taqdini ya Muhammadu haƙi? Shin yanzu ba za ka biya ni haƙi na ba, ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Ka biya ni kuɗin bashin da nake maka. Fa wallahi ma alimtukum bani Abdul Muttalib." La sai ki tali mutlil, yace: "Wallahi, na rantsi da Allah, ai ban san ku ba ya ku bani Abdul Muttalib, kabila bani Abdul Muttalib, ma'ana ayyan bani Abdul Muttalib, Ban san ku da taurin bashi ba. Walaqad kana li bi makhalidatikum ilmun. Yace kuma hakika ni ina da ilimi da mu'amala da ku, na yi mu'amala da ku, ban san ku da irin wannan hali ba. Kaga jahilci ya masa, kuma ya san cewa lokacin bai ba, ya san cewa ba hakan ba ne. To me manzo Allah zai masa? Saboda tsananin haƙuri na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kama shi ya shaƙe yi abin nan, kuma ya gaya masa baƙaƙen maganganu, kamar yanzu mutum ya zo ya zage ka, ci mutuncinka, ya ce kabila ku kaza kaza, dan kaza kaza, kamar haka ne ya gaya masa. Ya ce ai ban san ku da haka, Bani Abdul Muttalib, ban san ku da taurin bashi ba, na yi mu'amala da ku, ina da ilimin mu'amala da ku. Kala sai ya ce mana zartu ila Umar bin al-Khattab. To shi wannan ba Allah Zaidu bin Sa'ana sai ya duba zuwa ga Sayyidina Umar, yana kusa da manzo Allah. Wa ainahu tadurani fi wajhihi kal falaki al mustadir, idanuwansa suna ta kai komo, suna ta juya kamar falaki wanda yake zagaye. Ransa ya ɓaci Sayyidina Umar. Sun maramani bi basari, sannan harare da idanuwansa, ya kafa masa harar saboda yadda ya ga yawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, sai ya ce ai adu wallah, ya ce ya kai makiyin Allah, a taqulu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma asma'u wa taf'alu bihi ma ara. Yace shin yanzu kana aikata ga manzo, kana faɗa ga manzo Allah abin da nake ji, sannan kuma kana aikata masa abin da nake gani, me ake jira? Yace yanzu zan iya jurewa in ji wannan abin da kake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ga abin da ma ka aikata masa. Fa wallazi ba'asahu bil haqq, Sayyidina Umar yake cewa na rantsi da wanda ya aiko shi da gaskiya, laula ma uhaziru fautahu la darabtu sayfi, la darabtu bi sayfi haza unuqaka. Yace wallahi ba dan ina jin tsoron kubucewar ita wannan takobin nawa ba, to wallahi da na sare wuyanka da ita, kada in ya zo taba shi ya kubuce ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi ba da wannan tsoron da nake ji ba, tun na sare kanka. Ina ganin wannan abu, ina jin wannan abu, ba dan tsoron da nake ba, da na sare kanka da wannan takobin nawa. Wa rasulillahi yanzuru ila Umar fi sukunin wa tu'adatin wa tu'datin. Shi kuma manzo Allah yana duba zuwa ga shi Sayyidina Umar din cikin nutsuwa da sannu sannu, hankalinsa a kwance, ba abin da ya daga masa hankali. Baya da duk da wannan wancan abun da ya masa, ko duk da wannan abun da shi wannan bawan Allah ya masa. Sun maƙala, sai manzo Allah ma yake cewa Sayyidina Umar, inna kunna ahwaja ila ghairi haza minka ya Umar. Yace ai mu mun kasance mafi tsananin buƙata fiye da wannan abun daga gare ka ya kai Sayyidina Umar. Abin da muke buƙata daga gare ka ba wannan ba, muna da tsananin buƙata a gare ka sabanin wannan abun da kake nufin yi ya Sayyidina Umar. An ta'amurni bi husnil ada wa ta'amurahu bi husnil ittiba'a. Yace abin da ya kamata shine ka umarce ni, ni manzon Allah sallallahu ya kai Sayyidina Umar, da kyautata bayarwa, ma'ana kyautata biyan bashi. Abin da ya kamata ka gaya mun kenan. Kaga duk da ya san fa lokacin bai ba, ai abin da ya kamata ka gaya mun ya Sayyidina Umar, ka yi min nasiha, ka gaya mun cewa ka umarce ni da ya kyautata biyan bashi, shi kuma ka umarce shi da kyautata bibiyar karɓar bashi. Hanyar da ya biyo ba daidai ba, ba ta daidai ba ce, a shine attiba'a din. Izhab ya Umar faqdihi haqqa. Yace ya Sayyidina Umar, maza maza ka je ka bashi, ka biya shi bashin sa, sauri ka je ka biya shi bashin sa. Wa zidhu 20 sa'an min gairihi makana maru ma'ana ru'utu. Yace sannan kuma ka ƙara masa kwano 10 ma wanda yake sabanin abin da yake bi, a ƙara mai kwano 20, kai kwano 20, saboda mai tsoratar da shi da nai ma ru'utu ko saboda ai lokacin da Sayyidina Umar ya masa wannan kallon ya firgita, ya tsorata. To ya ce wannan ladan tsoratar da shi da aka yi, bayan ka biya shi bashin sa, ƙara masa kwano 20. Saboda haka ƙala Zaidu fa zahaba bi Umar. Zaidu wannan wanda yake wannan al'amari ko ya aikata wannan al'amari, sai ya ce sai Sayyidina Umar ya tafi da ni Faqadani haqqi, ya lissafa mu haƙƙina komai da komai. Wa zadani 20 sa'an min tamrin, kuma ya ƙara mun kwano 20 daga cikin wannan dabino ɗin. Fa qultu ma hadhihi ziyada? Sai na ce wannan kuma ƙara na menene? Ai ba abin da nake bi kenan. Kala, sai ya ce amara ni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an amana an azidaka me makana ma ru'utuka. Yace ai manzo Allah ne umarci ni dan ƙara maka saboda dalilin firgita ka da nai, tsorata ka da nai, a wanke wannan din. Qultu a ta'rifuni ya Umar? To sai Zaidu dan Sa'ana yake cewa shin ma ka san ni ma ya kai Sayyidina Umar, ka san ni ne? Kala la, sai ce a ban san ka ba, man anta, wane ne kai? Qultu, sai ya ce, sai na ce Zaidu bin Sa'ana, ai suna na Zaidu dan Sa'ana. Kala al ahbaru, ya ce daga cikin ta annabta na santa daga manzo Allah. To shine kullu alamatin nubuwa qad araftu hafi wajhi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace dukkanin wasu alamomi na annabta na gansu a fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hina nazartu ilaihi, lokacin da ne duba zuwa gare shi, illa sinataini, sai dai abubuwa guda biyu ne kawai. Lam akhbara mana lam akhbarahuma minhu, ko kuma lam ukhbiratuhuma minhu, ba ana ba ni labarin su daga gare su ba. Yasbiqu ilmuhu jahala. Na farko shine tsananin haƙurinsa yana da gayar yi masa jahilci, wauta kenan, wautan mai wauta, to haƙurinsa ya riga yi wannan. Wala yaziduhu shiddatal jahali alaihi illa hilman. Sannan kuma tsananin jahilci da ake a gare shi ba abin da yake ƙara masa face haƙuri. Tsananin jahilci za a yi masa da abin da bai kamata ba, wannan haƙuri ma yake ƙara masa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa faqad akhbartuhuma, ko kuma faqad akhbartuhuma fa ushiduka ya Umar. Yace to haƙiƙa na jaraba waɗannan abubuwa guda biyu, na gani kuma to ina son ya kashe da ya kai Sayyidina Umar, anni qad raditu billah rabban, anni qad raditu billahi rabban wa bil islam dina wa bi Muhammadin nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Yace to ina son ya kashe da ya kai Sayyidina Umar, ka san cewa na tabbatar da cewa na yarda da Allah shine ubangiji, kuma na yarda da addinin musulunci shine addinin gaskiya, kuma na yarda da Annabi Muhammad shine annabi na gaskiya, annabin Allah ne. Na yi imani da shi saboda wannan jarabawa da ne masa, na ga wannan abubuwan, na tabbatar da su. Wa ushiduka anna shatara mali fa inni aktharuha malan sadaqatun ala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma sannan ya Sayyidina Umar, ina son ya kashe da rabin dukiyata, domin ni mai yawan dukiya ne. Wannan rabin dukiyar tawa na sanya ta sadaka ga al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a raba ta gida biyu, a ba da ita ga al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sadaka. Faqala Umar, sai Sayyidina Umar yake cewa aw ala ba'di, ko dai ka ce wani sashen al'umma dai ba zai zamto al'umma Annabi Muhammad ya ishe su ba. Fa innaka la tasu'uhum kullahum, saboda kai ba za ka iya wadatar da su baki ɗayan su ba, sai dai ka ce wani sashi, wani ɓangare daga cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za a raba rabin dukiyarka a basu. Fa qultu, sai nace aw ala ba'dhi, to a ba da wani sashen nasu. Faraja Umar wa Zaidun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai Sayyidina Umar da shi Zaidu dan Sa'ana suka koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqala, sai ya ce, faqala Zaidu, Zaidu ya ce ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma haƙiƙa Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne. Fa amana bihi wa saddaqahu, kuma yin imani da shi ya gaskata shi. Wa shahida ma'a Rasulillahi mashahida kasiratan, sannan kuma ya halarci ya kukuka tare da Annabi, ya kukuka wanda suke masu yawa bayan musulunta shi wannan bawan Allah Zaidu dan Sa'ana. Summa tufiya fi gazwati Tabuk muqbilan gaira mudbir.
Sannan kuma ya wafati, ya rasu a yaƙin Tabuka yana mai fuskanta, ba wai ya juya da baya ba. Dama ai jarumi wajen yaƙi shine a ga an harbe shi a gabansa ba a baya ba. Suna alfahari a ce yanzu wane gwarzo ne a wajen yaƙi, a gabansa aka harbe shi, ƙirjinsa ko cikinsa, wanda ya nuna jarumtarsa. Shiga yake aka harbe shi, ba gudu zai ba aka harbe shi, wannan ba jarumi ba. Aka ce wannan bawan Allah Zaidu dan Sa'ana ya yi wafati, ya rasu a wannan yaƙi na Tabuka yana mai fuskantar makiya, ba wai ya juya musu baya ba. Wannan hadisi Ibn Hibban da sauran malamai suka fitar da shi. Ala ai hal, abinda ake so a gane anan shine wannan shaida ce mai girma, shaida ce ta ban mamaki ga ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Yahudawa akan nuna gaskiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma ɗabi'unsa. Dama shi wannan littafi koyaushe abin da yake koya maka waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san manzon Allah da ɗabi'unsa da halayensa, kai koyi da su, kai ado da su a cikin rayuwarka. Sanin irin waɗannan abubuwa zai taimaka wa bawan Allah wanda yake musulmi wajen mai gyara rayuwarsa da kuma ɗaukar duniya ba a bakin komai ba, daban duniya sannu-sannu da kuma takatsantsan a cikin rayuwa. Saboda mai ana haska masa yadda manzo Allah ya rayu a duniya. Ita duniya ba a bakin komai take ba, duniya ba komai bace. Wa mal hayatu duniya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya ba komai bace ba ce jin daɗi wanda yake mai ruɗarwa, zai ruɗar da mutum ya tafiyar da rayuwarsa akan abin da ba zai amfana da shi ba, a ƙarshe ya zo ya nadama duniya da lahira. Ita duniya mazra'atul lil akhirah, duniya wajen da ake shuka lahira ne, abin da zaka girba a lahira. Dukkan wanda ya mutu alƙiyamarsa ta tsaya, kuma shikenan duk wani aiki ya tsaya, ba shi da wani abin da ya rage masa wanda zai aikata na alkhairi. A duniya ne Allah ya ɗaga masa kafa, aka ba shi shekaru. Wa qad ja'a ma'ana wa ja'akum an-nazir, kamar yadda Allah ya faɗa, mai gargaɗi ta zo muku, furfura kenan. Allah ya ɗaga ma shekaru, ya baka shekaru, haka yi furfura, haka girma, amma kuma bai sa kai imani ka kuma ga Allah ba. An yanke dukkan wani uzuri a gare ka, ya kai bawan Allah. Saboda haka wannan babbar shaida ce ga ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Yahudawa da suke nuna cewa manzan Allah fa ya wuce tunanin ɗan adam. Ɗabi'unsa da haƙurinsa da halayensa ya wuce tunanin duk wani mai tunani. Yanda ya yi masa wannan abu, idan ba shi ba, ba wanda zai yi wannan. Ya zo ya ci mutuncinka, mutum ne kana bin sa bashi, lokacin biyan bashin bai ba, kamar 10 ga wata za ka zo ka karɓa, amma sai ya zo saura kamar 8 ga wata ko 7 ga wata cikin ma ya zo ya shaƙi wuyanka ya ce ka biya ni bashi na, ya kai wani, ban san ka, ban san danginku da kaza da kaza da kaza. Sai ya ce to shikenan, ƙyale shi. Ya sai na Umar, sauri ka je ka bashi, ka lissafa masa abin da yake bi na bashinsa, bashi. Bai yi fushi ba, bai zage shi ba, bai gaya masa bakan magana. Ya ce kai, ka ƙara masa ma kwano 20 akan abin da ake bin sa, saboda me? Firgita shin da aka yi. Sai na Umar magan kallon da ya masa ya tsorata, ya ji wannan firgici, to ba shi kwano 20 da a wanke wannan. Wannan bil mu'minina ra'ufur rahim kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da mu'mine mai tausasawa ne, mai jin kai. Don haka dukkanin wanda yake daga cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ya koyi da shi kuma ya girmama shi, ya ci gaba da karanta sirarsa da ɗabi'unsa da koyi da wannan ɗin. Zai ga rayuwa ta yi kyau, an zauna lafiya da al'umma, sannan kuma ba a faɗa da kowa. Shi manzo Allah yana da tsananin haƙuri, duk jahilci mai jahilci yana iya jura wannan kuma ya haƙuri akan wannan, ba tare da an ga wannan canjin ba, ba tare da an ga komai ba. Duk abin da za ka yi masa, in dai a karan kansa ne, ba zai fushi ba, sai dai idan ka taɓa Allah kuma wannan babu afuwa. Yana kishin Allah cewa idan aka saba wa Allah zai yi fushi sosai wanda bai taɓa yin sa. Amma a karan kansa ne, me ba a yi masa kafin hijira? Tsangwama da ake masa, a zo a haƙa rami don ya faɗa a hanyar da zai je masallaci, an yi wannan. Ya zo ya wuce lafiya kuma a sa ƙaya, a sa menene, yana sallah a sa masa abin da yake mahaifar taguwa bayan ta haihu, a ji a ɗora masa. Haka dai Nana Fatima za ta zo yana sallah ta ɗauki Yarsa kenan. In ya yi da a cire a wanke masa wannan riga ɗin. Haka wata ran suka zo suka shaƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar ya zo ya kwaci, ya ce ataqtuluna rajulan ay yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Shin yanzu za ku kashe mutum? Wai hako ataqtuluna Rasulallah, kai can ku za ku kashe manzo Allah saboda ya ce Ubangiji na shine Allah. Da suka ga ya kwaci manzo Allah suka yo kansa, sayyidina Abubakar da kyar suka kuɓuta. To haka aka yi wannan abubuwa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je Da'ifa domin ya dan samu sararawa da dan samun hutu, tunda mutanen sun tsangwame shi, ya ce bari ya dan je Da'ifa ya dan yi wasu kwanaki a can, ya dinga bi kasuwanninsu da wajajensu yana kiransu zuwa ga addinin musulunci. Suka yi masa wulakanci, suka jefe shi, suka zuba masa da haƙora da jininsa, ma'ana suka zuba masa da jini dalilin wannan jifa din da aka sa yara da wawaye suka yi masa. Aka turo mala'ika aka ce, ya ma'aikin Allah, an baka zaɓi da duk abin da kake so a yi musu, ga mala'ika na azaba na duwatsu aka turo su, in kana so a yi musu ruwan dutse yanzu a yi musu kawai. Ya ce Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka gafarta mutane na domin ba su sani ba ne. Abin da ya ce ke Allah ya fi musu, Allah kai musu afuwa, saboda tsananin haƙurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da juriyarsa. Saboda haka yana da kyau a rayuwa mu ɗauki irin waɗannan ɗabi'u mai aiki da su. Ba komai ake a ce komai aka yi ma sai ka rama, kai ba ka da haƙuri. Komai ka ce sai ka rama, sai ka ɗaukan sa a kai, ba ka afuwa. Idan ba a afuwa, kai ma Allah ya ma afuwa. Abuwa da yawa Allah yana maka afuwa a kansu, ana ɗaga kafa a kai, ana yafi ma. Da haka ka zamto mai afuwa, mai yafiya. Wal afina anin nas, su muminai bayan an sifanta abin da yake sifar su, aka ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Aka faɗi wannan sifofin su, su ne idan ya zamto sun aikata wani sabo sai su tana da Allah, sai su yi gaggawa su je su tuba zuwa ga Allah, domin ba wanda yake gafarta zunubi sai Allah. Ba sa togewa, ba sa nacewa akan abin da suke aikatawa na sabo, kuma suna yin afuwa ga mutane idan sun musu. Sai da Umar duk zafinsa, idan aka tuna masa aka karanta masa wata aya, to sai ya sauka. Da ya taso da zafi, amma ana karanta masa cewa Allah ya ce a cikin Alkur'ani kaza da kaza, sai ya fasa abin da wa kafa likitabillahi, ya zama mai tsayuwa ne ga littafin Allah, ba sa iya ƙetare abin da yake abin da Allah ya faɗa. Idan ba manta ba, abu na ƙarshe, lokacin da muka karanta wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai duniya ta rikici da mutane da aljanu da dabbobi sun shiga ɗimuwa da tashin hankali. Sai da na Umar ya
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Manzo Allah ya bar duniya sai na sare kansa. Mutane suka yi shiru. Sai na Abubakar baya nan. Da ya zo aka gaya masa ga abin da yake faruwa, ya shiga gida ya samu manzo Allah a kwance, ya ce ya lallai ya ma'aikin Allah, wannan mutuwa ta yi mutuwa guda ɗaya ce, kuma ka yi ta ɗifta hayyan wa mayitan ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce lallai kanshi kake a raye, haka ma bayan ka bar duniya kanshi kake ya ma'aikin Allah. To da ya fito sai ya tara mutane a masallaci, ya yi musu huɗuba, ya ce wanda yake bautawa ubangijin Annabi Muhammadu, ko wanda yake bauta Annabi Muhammadu, lallai Annabi Muhammadu ya bar duniya. Amma wanda yake bautawa ubangijin Annabi Muhammadu raye ne, baya mutuwa. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum Wa man yanqalib ala aqibai falan yadurra Allah shay'a. Yace Annabi Muhammad a cikin ayar ya tuna musu wannan aya, ya karanto ta a cikin Suratu Ali Imran. Annabi Muhammad bai kasance ba face manzo ne wanda annaba sun gabace shi kafin zuwansa. Afa in mata, shin yanzu idan ya rasu ya bar duniya, aw qutila, ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya da baya akan daga digan ku, kafirce ku bar addinin ku. Wa man yanqalib ala aqibai falan yadurra Allah shay'a. Duk wanda ya juya da baya akan daga digansa bayan saboda manzo Allah ya bar duniya, ba zai cutar da Allah da komai ba. To sai dan Umar ce sai ya ji kamar sannan aka saukar da wannan aya, duk an manta, sun rikice, sun ɗimauce, hankalinsu ya gushe. Da ya karanta musu wannan aya sai suka gane cewa kamar ma sannan suka ji kamar sannan aka saukar da wannan aya. Duk sai jikinsu, hankalinsu ya dawo jikinsu, aka nutsu, aka nutsu, aka tabbatar da cewa manzo Allah fa ya bar duniya, duniya kuma ta rikici. Wanda shine a taƙaice za mu takaita insha Allah, sai idan Allah ya kai mu lokaci mai zuwa, wanda kusan shine na ƙarshe. Allah ya kai mu sai bayan Ramadan kuma, wataƙila za mu iya yi sati mai zuwa. Idan muka yi, sai Allah ya kai mu bayan sallah za mu ɗora karatu idan da rai da lafiya insha Allah. Za mu zo za mu karanta alƙismul awwal, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huquqi min huquqil insan, huquqil mar'ati, huquqil walidaini wal aqarib, huquqil anbiya, huquqil atfal, huquqil khadim, sannan huquqil jar, huquqil dhaifi, huquqil yatim, huquqil ad-da'if, huquqil raqiq, huquqil al-musinnin, masu shekaru, sannan huquqi zawil ihtiyajat, ma'ana ihtiyajatin al-khassa, ihtiyajat ma'ana ihtiyajatin al-khassa, sannan huquqil tariq, huquqil haiwan. Haƙoƙi guda 15 za mu zo za mu karanta, wanda manzo Allah ya yi bayani a cikin hadisai: haƙoƙin ɗan adam, haƙoƙin mace, haƙoƙin iyaye da makusanta, haƙoƙin annabawa, haƙoƙin yara ƙanana, haƙoƙin masu hidima a gidaje, sannan haƙoƙin maƙoci da haƙoƙin baƙo da haƙoƙin maraya da haƙoƙin mai rauni a cikin mutane da haƙoƙin bayi, musamman lokacin da ake da bayi, da haƙoƙin manya masu shekaru, tsofaffi kenan, da haƙoƙin wanda suke ma'ana ihtiyajatil khassa, wanda suke da buƙata ta musamman kamar masu taɓuwar hankali da sauransu, masu larura, su ma akwai haƙoƙinsu, da haƙoƙin hanya da haƙoƙin dabbobi. Duk za mu zo za a ɗauki kowanne ɗaya bayan ɗaya insha Allah idan Allah ya kai mu lokaci mai zuwa. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗunsu, Allah ka yaye musu. Mamatanmu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa aljanna makomarsu. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomarmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan kwancin rayuwa, tsadar rayuwa da musiba da talauci da kuma tsadar abubuwa, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka yaye mana, Allah ka yafe mana zunubanmu. Sannan kuma Allah ka mana agaji da taimako daga gare ka, ka fitar da mu daga cikin wannan hali na kunci da musiba, ba dan halin mu ba, saboda sabon da muke. Allah mutu ba, Allah ka yafe mana. Sannan kuma Allah ka riskar da mu zuwa watan Ramadan da aminci da imani da lafiya, ka ba mu ikon bauta wacce take bauta domin kai, kuma ka karɓa mana ibadunmu da dukkanin tubanmu da ayyukanmu na alkhairi, ka sa mu dace baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
وظننت أنا أني بذلك خست عنا فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر.